Annabi ne ya gaya mana wannan, ya ce abghadul halal ila Allah, mafi munin halal a gurin Allah, abinda asali halak ne amma Allah baya so, at-talaq, shine saki. Shi kuma wato mafi soyuwar abin da shaidan yake so shine saki. Kun ga abin sun zama kishiyoyin juna. Allah baya so, shaidan kuma ya fi son shi. Shi yasa ake faɗa cewa shaidan shi babban kenan, Iblis, a kullum idan gari ya waye zai baza yaransa shaidanu, aljanu, kowa ya tafi, kowa a bashi duty da assignment ɗinsa, a ce kai yi gabashi, kai yi kaza, kai yi kaza, ai ta tutturawa. To duk idan suka tafi za su watsu cikin al'umma, su je su ta sa mutane suna barna, su sa wannan ya fashi, su sa wannan ya sata, kawai sai su sa wannan ya ji bara ya kashe wannan. Haka dai su ta sa mutane suna ayyuka na ɓatanci marasa kyau. To idan kowa ya gama aikinsa za su dawo gurin babbansu, shine oga kenan kwata-kwata. To in suka dawo gurin shedan, to sai ya karɓi rahoto, sai ya ce kowa ya kawo mun me ya je yayi. To wannan ya zo sai ya ce ranka shi daɗe, ai ni da na fita yau ba abin da na mai da hankali yau illa kawai kawai tunzura mutane su yi sata. Na saka mutane yau an yi sata ta fi 300,000. Shi kuma wannan ya ce ai ni yau jinin da na sa aka zubar Allah kaɗai san adadinsa. Wannan shi kuma ya ce ai ni yau ban gushe ba ina tunzura mutane suna hassada, na sa mutane yau kaza sun yi hassada mutum kaza, haka haka. To sai shedan duk wanda ya kawo masa wannan rahoton sai ya ce to an ji, koma gefe. Wannan ma ya zo ce kai ma an ji, koma gefe. Shedan ba zai taba samun farin ciki ba sai wani ya zo ya ce da shi aini yau mai gida auren da na kashe a yau shine na kashe aure ɗai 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 har guda kaza. To shedan yana zaune sai ya miƙe tsaye sai ya ce taho taho, sai ya rungume shi, ce madalla da aikinka, kun ga wanda ya aiki, amma kun je kun yi shirme kuna ta wani wai kayi kaza kai to me dan kai sa an kashe mutum, me dan ka ai ka raba aure, to ka gama magana. Kun ji fa jama'a, wannan auren da kike shiga ɗaki kike zama kina tunani saboda rayuwa ta miki kunci, kike tunanin wai to ko gidanmu zan koma ne, wannan auren, wannan rufin asirin da kike zama shedan yana raya miki a zuciya, wai kike jin kin gaji da zaman auren nan, to ki sani shedan na farin ciki a lokacin da aka ce ya ruguje.